وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 7 ga watan Rajab a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan 12 a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Insha Allah yau za mu darasi na 249. Karatunmu na ƙarshe mun tike da hadisi mai lamba ta 1259 daidai, kuma shine ƙarshen babin da ya gabata. Da haka yau za mu tashi farkon sabon babi, babu taharimi akali kulli dhi nabin min as-siba wa kulli dhi makhlabin min at-tayr. Babin da yake bayani akan haramcin cin dukkanin wani abu mai faratu min as-sibai, daga zakoki, ma'ana dabbobin ƙasa masu ɗabi'a irin ta zaki, ya kushi da farata da kuma cizo da fiƙoƙi. An gane ko? Kalmar nab shine fiƙa. To dukkan wata dabba mai fiƙa a musulunci haramun ne cinta. Kuma fiƙa ana samun ta ne a dabbobin ƙasa ba dabbobin sama ba, kamar yadda akan samu faratu su kuma a dabbobin sama, duk da cewa ana samu a dabbobin ƙasa. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za mu ji a hadisi, ya raba ka'ida: duk dabbar da take ƙasa take da fiƙa, to haramun ne cinta. Duk dabbar da take sama take da faratu, to haramun ne cinta. Idan ka kiyaye wannan ka'idar, to zaka gane da yawa daga cikin abubuwan da wasu suke ganin haramun ne, wasu suke ganin ba haramun ba ne, tuni manzo Allah ya riga ya raba gaddama a kansu. Yanzu kaga kare, ko shakka babu kowa ya san cin kare haramun ne, kuma kare yana da me? Yana da fiƙa. To amma kyanwa fa? Kyanwa tana da fiƙa, amma wasu suna ganin cin kyanwa ba haramun ba ne. To bisa ga wannan ka'idar, kyanwa ma haramun ce. Gafiya, gafiya tana da fiƙa, amma da yawan mutane cin gafiya suke, haramun ce. Duk mutumin da ya ci gafiya daidai yake da wanda ya ci kare, ba su da bambanci. Domin ƙa'idar da ta haramta cin kare ita ta haramta cin gafiya, shine dukkan dabba mai fiƙa to cin ta haramun ne. Akwai wata ƙa'ida da zaka ji Hausawa suna faɗa, wai kaza ɗan ƙwai ne, ɗan ƙwai, wai ana cin duk ƴan ƙwai. Wannan ƙa'idar ni ban taɓa ganin ta a karatu ba, Nana jin ta dai ana faɗa a gari. Idan ka ce duk ɗan ƙwai halal ne cin sa, maciji kenan halal ne a ci shi, inda maciji ɗan me? Amma haramun ne cin maciji, saboda yana da me? Yana da fiƙa, yana da haƙora guda biyu wanda da su yake me? Sara. Ina fata an gane. To da haka dai manzo Allah ya ba mu wannan ka'ida. Haka duk dabbar sama wacce take da faratu, kaga shirwa tana da faratu, shaho yana da faratu, mikiya tana da faratu, angulu tana da faratu. Duk dabbar da take kama abu da farce a matsayin farauta, wannan ita ce zi makhlab min at-tayr, mai faratu daga cikin tsuntsaye, to ita ma cin ta haramun ne. Da haka ba batun cewa mage cin ki karahiya, wai cin ki banza barin ki banza. Kowa ya faɗi wannan koko? Irin hadisan teburin mai shayi ɗin nan na kan titi, wai hadda cewa wani cin ki banza barin ki banza. Addinin musulunci na wani abu banza bari banza babu shi. Ko dai yi lada ko bari zunubi, ko yi zunubi bari lada, amma ba yi banza bari banza, babu shi. Ubangiji ya ce ay hasabul insanu an yutraka sudan, amma nan dan adam za mu bar shi sasakai sake ba kaidi ba umarni ba hani, ba zai yi haka ba.
Dole ne duk wani abu da zaka aikata akwai hukuncin Allah akai, ko na halal ko na haram, ko na ayi ko na abari. Hadisi mai lamba ta 1260, hadisu Abi Sa'laba, hadisin Abu Sa'laba al-Khushani radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naha an akli kulli dhi nabin min as-siba. Manzo Allah ya hana cin dukkanin wani ma'abocin fiƙoƙi na daga dabbobi masu ɗabi'un zakoki, ma'ana ɗabi'a ta farauta da yakushi da fiƙa. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi a cikin sahihinsa, kuma Imam Al-Bukhari ma ya fitar da shi a cikin sahihinsa. Imam An-Nawawi ya ce wa fi riwaya, a wata riwayar, kullu dhinabin min as-siba'i fa akluhu haram. Duk wani ma'abocin fiƙa daga cikin dabbobi masu ɗabi'un zaki, to cinsa wannan haramun ne. Mana dangin zaki, idan aka ce dangin zaki, mage ma dangin zaki ce, damusa dangin zaki ce, kura dangin zaki ce, an gane ko? Dila ma dangin zaki ce. To duk ire-iren waɗannan, kyarkeci, duk dangin zaki ne, da su ake kira da siba, masu ɗabi'un zaki. Shine wa ma akala sabu'u, as-sabu'u din shine masu ɗabi'un zaki, tare da kowanne daga cikin su in za a ware kuma akwai sunansa, shi kansa zakin akwai sunansa. Zaki ba ma suna ɗaya ke da shi ba, zaki a larabci yana da suna yafi 40. Saboda me? Saboda larabawa cikin abin da yake burge su a jahiliyarsu, a adabinsu, akwai jarumtaka. To ita kuma jarumtaka zaki yafi kowa fice da wannan sifar. To wannan yasa sunayensa suke da yawa a wajen larabawa a cikin waƙoƙinsu. Wani lokaci su ce da shi dirgamu, dirgamu zaki ake nufi, asadu, asadu zaki ake nufi, kaswara zaki ake nufi, ka annahum humurun mustanfara farrad min kaswara suna ne daga cikin sunayen zaki. Fahad suna ne daga cikin sunayen zaki, ko shibil suna ne daga cikin sunayen zaki. To da ire-iren wannan, kamar yadda zaka samu giya tana da suna sama da 80 a wajen Larabawa iri-iri, su ma saboda shagaltuwarsu da yawan shanta, to shi yasa suka rinka waƙe ta, suka rinka mata waƙa. An gane ko? To da haka idan an ce dangin zaki, ana nufin masu ɗabi'u irin nasa. Zakin yana ciki, barewa abin nan damusa tana ciki, kare ma yana ciki, kura ma tana ciki da sauransu. Kowanne kuma kamar yadda muka faɗa, in an zo za a iya ware kuma sunansa daban. Imam Nawawi ya ce kalmar al-mikhlab, an gane ko, da aka ce wa kulli dhi mikhlabin min at-tayr haram, duk abin da yake da faratu, to kalmar mikhlab din ya ce bi kasril mim, da yiwa mimun kisra, mikhlab, wa fathil lam, lamun kuma ai mata fata, mikhlabun. Malaman luga suka ce al-mikhlabu lit-tayri was-siba'u bi manzilati adh-dhuhri lil insani. Al-mikhlab lit-tayri was-siba, kalmar mikhlab ana faɗarta ga tsuntsaye kuma ana faɗarta ga zakoki. Matsayinsu bi manzilati adh-dhuhri lil insani, kamar faratu ne ko ƙumba ko akaifa a wajen ɗan adam. Yadda ka san kakan yi amfani da faratunka wajen yin wani abu ko kama wani abu ko yagar wani abu, to haka nan su ma zakoki suna da nasu, haka nan su ma tsuntsaye suna da nasu. Na ɗan adam sai a ce da shi azzufuru, farce ko ƙumba ko akaifa, an gane ko? Amma su kuma nasu sai a ce mikhlab, mikhlab lit-tayr wa lis-siba, ko a ce annabu lit-tayr wal mikhlab lis-siba. Imam an-Nawawi ya ce a cikin waɗannan hadisai da suke hani ga barin cin nau'i biyu na dabbobi, na sama da na ƙasa, kowace da irin ɗabi'arta, Yace dilalatun li madhhabi Shafi'i wa Abi Hanifa wa Ahmad wa Dawud wal jumhur. Akwai dalili wanda mazhabar Shafi'iyya da Hanafiya da Ahnaf suka dogara da shi, da ma Zahiriya da sauran jumhurin malamai, ala annahu yahrumu akalu kulli dhi nabin min as-siba wa kulli dhi mikhlabin min at-tayr. Duk wani tsuntsu mai farata da duk wani dabbar ƙasa mai fiƙoƙi to haramun ne ci, bisa ga ra'ayin waɗannan malamai dogaro da zahirin waɗannan hadisai. Sai ce amma wa qala Malik, Imamu Malik ya ce yukrahu wa la yahrumu. A wajen Imam Malik makaruhi ne ba haramun ba. To mutanen mazhabar Shafi'iyya suka ce al-muradu bi dhin nabi, abin da ake nufi da ma'abocin faratu, ma ya taqawwa bihi wa yasqadu, shine abin da wanda yake fada da faratun nasa kuma yake farauta da su. Duk wata halitta da ka sani da Allah ya tana da faratu, amma bambancin shine akwai wacce tana yin farauta da faratun, akwai wacce ba ta yi, ba ta farauta da faratunta. To me farauta da faratunta ita ake nufi zi mikhlab, zi mikhlab. Imam Malik ya dogara da faɗin Allah, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahman khinzirin fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah bihi faman ittara ghayra baghin wala 'adin fa inna Allah ghafurur rahim. Yace tunda a cikin wannan ayar ba a ambace su ba, dan haka shi a wajensa cin su ba haramun ba ne. An gane ko? To amma aya ba tana magana akan iyakance abin da yake haramun ba ne, tana bayani ne akan wani sashi, hadisi kuma ya zo da bayanin wani sashi. An gane ko? To sannan malamai suka ce har ila yau ayar qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala qa'imin a cikin suratul an'am ta zo. Suratul an'am mecece? Makkiya ce. Su kuma waɗannan hadisan madaniyai ne. Kaga ya nuna a Makka iya abin da aka yi wa wahayi, aka yi wa annabi wahayi na haramun shine aya ta ambata. To amma da aka zo Madina kuma sai aka ƙara masa. Da haka wannan ya nuna cewa ayar dai ba tana nufin hasari ba, iyakancewa ba. Abinda aya ta faɗa na haramci haramun ne, abin da hadisi ma ya ambata na haramci shi ma haramun ne. To shi yasa zaka ga ƴan ƙalaƙato waɗanda suka ce su ba su yarda da hadisai ba, a cikin su akwai masu cin karnuka, ko? Saboda sun ce a Qur'ani, Qur'ani bai haramta kare ba. Da haka su suna cin hakkare, kwalawa ne.
Ba da lada.
Allah ya kiyaye. Babun ibahatu maitatil bahari ko mitatil bahari, babun da yake bayani akan halaccin cin mataccen abin da yake rayuwa a ruwa. Duk abin da yake rayuwa a ruwa to in ya mutu za a iya ci shi, ba sai an yanka shi ba. Duk wata dabbar da ka san bahariya ce, tsantsar ƴan ruwa ce, idan aka ce dabbar ruwa wacce in ba a ruwan ba ba za ta iya rayuwa ba. Domin akwai dabbar da tana rayuwa a tudu kuma tana iya rayuwa a ruwa, wannan ba bahariya ba ce. Akwai kuma dabbar da ita kwata-kwata ba ta iya rayuwa a ruwa, a tudu take rayuwa, wannan barriya kenan. Akwai kuma wacce ita daman a iya ruwan take rayuwa. Yanzu kaga kamar damo da kuza, guza kai ake cewa ko, da guza za su iya rayuwa a ruwa, za su iya rayuwa ina? A waje. Dorinan ruwa za ta iya rayuwa a ruwa, za ta iya rayuwa ina? A waje. Kada tana rayuwa a ruwa, tana rayuwa a waje. Wannan barriya bahariya ba irin su ake magana ba. Kifi yana iya rayuwa a waje? Duk inda kaga kifi a waje to mutuwa zai yi. Da ya ɗauki wani lokaci baya ruwa zai mutu, saboda shi baya iya rayuwa sai a me? Sai a ruwa. To kifi da ire-irensa na dabbobin da ba sa iya rayuwa a waje dole sai a ruwa. To su wannan ka'ida a musulunci ba a cewa sai an yanka su, ko sun mutu sun yi mushe za a ci. Mushen su baya cikin mushen da Qur'ani ya haramta. Qur'ani ya haramta mushe ne na me? Na tudu, banda mushen ruwa. Amma ta ina aka samu togaciyar da cire mushen ruwan? A hadisai aka samu. To da wannan ne zaka kalubalanci ƴan tatsine Me yasa kuke cin mushen kifi bayan Qur'ani ya haramta cin mushe, kuma Qur'ani bai ce banda na kifi ba? To kaga dole ko sun ki ko sun so suna aiki da hadisi, ko da suna cewa su ba su yadda ba, amma ƙarya suke, aikin su ya nuna haka. To da haka dai ta fuskar hadisai mushen ruwa halal ne a ci. Hadisi mai lamba ta 1261, hadisu Jabir bin Abdullah, hadisin Jabir dan Abdullah al-Ansari, Allah ya kara musu yadda. Qala Jabir ya ce ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama 300 rakibin. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya aike mu, mu mutum 300 ne dukkan mu akan abin hawa, mahaya 300. Amiruna Abu Ubaidata ibn al-Jarrah, shugabanmu da annabi ya naɗa mana shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wanda annabi ya masa kirari da aminu hadhihi al-umma. Allah ya ce ala wa inna likulli ummatin amin. Ku saurara ku ji, kowace al'umma tana da amintacce. An gane ko? Wa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Allah ya kara masa yadda. To da haka da annabi ya aike su su je su kai hari wani waje, sai ya sa musu komanda shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Jabir ya ce narsudu ira Quraish, mun tafi ne dan mu yi kwantan bauna, mu tare ayarin yan kasuwar Quraishawa, mu tare musu hanya, mu ƙwace dukiyarsu dan mu daɗa raunata su, kuma dan mu ɗauki fansa na abin da suka yi mana a Makka, na su ma sun ƙwace mana dukiya, sun raba mu da iyayenmu, sun raba mu da gidajenmu, sun raba mu da dukiyoyinmu. An gane ko? Fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili, sahabbai kenan. Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Haka aka kore su daga Madina, daga Makka. Mutum zaka samu mai kuɗi ne a Makka, amma haka za a kore shi a ce ba zai fita ba sai daga shi sai rigar jikinsa. An talauta shi, an ƙwace masa kuɗi. To wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo yayi sansani a Madina, ya haɗa kan sahabbansa, duk inda ya ji labarin ga ƴan kasuwar Quraisha can za su wuce, sai ya tura wasu ya ce ku je ku yi musu kwantan bauna ku kwato kuɗin dan ku yi ramuwar gayya, domin ramuwa a musulunci ba haramun bace. To shine Jabir yake cewa da annabi ya tura mu mu 300, ya sa mana shugaba Abu Ubaida, mun tafi ne dan mu je mu yi kwantan bauna, mu tare ayarin ƴan kasuwa na Quraishawa, mu ƙwace abin da yake hannunsu. Yace fa aqamna bis-sahili nisfa shahrin, sai muka zauna a gefen teku tsawon wata, rabin wata. An gane ko? Ma'ana suka je suka zauna a gefen ruwa suna jiran ƴan kasuwar za su biyo ta nan ne hanyar. Yace sai da muka yi rabin wata, rabin wata ko dai kwana 15 ko 14. Yace fa asabana ju'un shadidun, to wannan zaman da muke yi sai yunwa ta dame mu, duk guzurin mu ya ƙare. Hatta akalna al-khabata, har sai da ta kai muna cin ganyayyaki. An gane ko? Fasummiya zalikal jaishu jaishal khabati, daga nan ne aka sawa wannan rinduna ta mayaka suna jaishul khabati, rindunar mayaka amma masu mu'amala da ganye. Kalmar al-khabat din ana nufin ganye. Yace fa alqa lana al-bahru dabbatan, muna zaune cikin hikimar Allah sai ga teku tayo mana ambaliya, ta jeho mana wata dabba daga cikinta. Yuqalu laha al-ambaru, dabbar ana kiranta da suna al-ambar, al-ambar da larabci. An gane ko? Kamar da Hausa ka ce ragon ruwa ko ka ce wani abu makamancin haka, irin manya-manyan dabbobin nan. To ya ce fa akalna minhu nisfa shahrin, saboda girman sa sai da muka yi rabin wata muna cin sa bai kare ba. Wadda hanna min madakihi, kai sai da muka rinka tara mai daga kitsansa. Hatta sabat ilaina ajsamuna, kai sai da jikinmu yayi bulbul, muka koshi muka yi teba saboda mun ci maiko. Fa akhadha Abu Ubaida, sai shi kwamandan mu Abu Ubaida ya riki Dil'an min adla'ihi, kashin haƙarƙari daga cikin ƙasusuwan haƙarƙarin wannan dabba ambar. Kun san kashin haƙarƙari haka suke a kwakwance ko? Kuma ba ɗaya ba ne, suna da yawa. To bayan mun ci, mun ci, mun ƙoshi, sai kwamandan namu ya ɗauki ƙashin haƙarƙari ƙwaya ɗaya, sai ya kafa shi a ƙasa, ya tashi yayi kwaba kamar ƙofa dan mu gwada girmansa. Fana sabahu, ya kafe mana shi a ƙasa. Fa amada ila atwali rajulin ma'ahu, sai ya nuna wanda yafi kowa tsawo a cikin mu. Wa akhadha rajulan wa ba'iran, kuma ya ce wannan mutumin wanda yafi tsawo ya hau kan raƙumi. Famarra tahtahu, su zo su wuce ta ƙarƙashin ƙashin haƙarƙarin, kuma suka wuce ta ƙarƙashin ƙashin haƙarƙarin. Wannan yana nuna maka me? Dabba ce babba. A ce ƙashin haƙarƙarinta ma ya fi girman raƙumi ɗaya kawai daga ciki, wanda ƙashin haƙarƙari a jiki ba shi ya fi komai girma ba. Idan ƙashin haƙarƙarinta ya kai wannan girman, to me kake tsammanin kuma cinyarta? Tunda ƙashin cinya yana fin ƙashin me? Haƙarƙari. To da haka dai Jabir yana so ya hakaito mana ko ya kwatanta mana irin girman dabban ne. Babbar dabba ce. Qala Jabir, Jabir ya ce, wa kana rajulun min alqaumi nahara thalatha jazaira. Wa kana rajulun min alqaumi, kuma wani mutum daga cikin mu ya kasance nahara thalatha jazair, ya soke raƙumma guda uku, thumma nahara thalathan, ya sake soke uku jazaira, thumma nahara thalathan, ya sake soke guda uku jazaira na raƙuma, thumma inna Aba Ubaidata nahahu. Ma'ana daga cikin mu a lokacin, saboda tsananin yunwa, wannan zaman da muka yi na kwana 15 a cikin mu, sai da wani ya yanka mana raƙuma tara muka cinye. A yanka uku mu cinye, a yanka uku mu cinye, a yanka uku mu cinye. Sai da shi kwamandan namu Abu Ubaida ya ce kar ka sake yankawa, in an tafi aka za mu cinye raƙuman namu duka. Ƙarshe kuma sai dai mu koma mu tafi gida a ƙar. To suna tsaka da wannan halin ne sai Allah ya albarkace su da wannan dabba, domin ƴan aiken Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma masu jihadi wajen yaɗa kalmar Allah ne. Ba yadda za a yi Allah Maɗaukakin sarki ya ƙyale su a cikin wannan yanayi. An gane ko? Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Maghazi, babu ghazwatu Sayfil Bahari. Imam an-Nawawi ya ce qawluhu inna rajulan nahara thalatha jazaira thumma thalatha thumma thalatha thumma nahahu Abu Ubaida, da ya ce wani mutum ya yanka raƙuma uku uku uku, daga baya kuma Abu Ubaida ya hana shi, sai ce wa huwa ar-rajulu allazi nahara al-jazaira. Shi Jabir din shine yayi haka, amma saboda tawalu'u irin na sahabbai ba zai fito ya faɗi kansa ba. Yace daga cikin mu wani mutum saboda taimakon ƴan uwa da ba da gudunmawa sai da ya yanka raƙuma uku, ya sake yanka uku, ya sake yanka uku. Wa hadha ar-rajulu dan Sa'ad dan Ubada ne, ba Jabir ba, amma Jabir ya saka yi sunansa bai faɗa ba. Qultu, Imam an-Nawawi ya ce nace wa fil hadisi dalilun ala ibahati akalil bahri. Cikin wannan hadisi akwai dalili da ke nuna halaccin cin dabbar teku, walintifa'u bihi, da kuma amfanuwa da shi. Faqad akalul ambara waddahanu bihi, ay tatayyabu bihi. Sahabbai sun ci dabbar ambar kuma har sun maida kakidanta ya zama man shafawarsu. An gane ko? Za ku ga yana daga cikin al'adar iyayenmu da in an ci abinci sai a yi me? Sai a shashafa a jiki, musamman mai dan maiko maiko. To sahabbai sun kasance suna shafa man kakide. Wannan kuma ba komai yake nunawa ba sai talauci a wannan lokacin. Talauci ne ƙwarai da gaske. Domin a wannan lokacin ai akwai mai na shafawa. To idan kaga mutum bai shafa man shafawa ba ya koma shafa man gyada ko manja, ai kaga ba lafiya bace ko? Mahalli shahid shine halaccin cin mushen ruwa. Wannan dabba ambar da ruwa ya jeho musu ita, ba da ranta ya jeho suka yanka ta ba, a mace ya jeho ta. Galibi shi ruwa yakan jeho abu mai nauyi ne idan abin ya mutu, domin shi abu komin nauyinsa a cikin ruwa in ya mutu ruwa yakan ɗago shi mai sama. To da haka ita wannan dabbar mutuwa ta yi, ga ta mai girma ga ta mai nauyi, amma da ta mutu ruwa ya ɗauko ta ya jeho musu ita waje. To da haka kuma suka ci a haka.
Mahalli shahid kenan. Kaga wannan ya nuna maka mushe da aka hana banda mushen me? Banda mushen ruwa. Babu taharimi akali lahamil humuri al-insiyya. Babin da yake magana akan haramcin cin naman jakin gida. An gane ko? Jakin gida cin naman sa haramun ne. To wannan ya nuna ko ba a gaya maka ba, jakin dawa fa ashe kenan shi halal ne, domin inda ba bambanci sai a ce kawai haramcin cin naman jaki, sai a yi shiru a haka. To da ya shafi na gida da kuma me? Na dawa. Amma tunda aka ware aka ce cin naman jakin gida, to ya nuna na dawa shi ba haramun ba ne, kamar yadda hadisi zai nuna. Hadisi mai lamba ta 1262, hadisu Ali ibn Abi Talib, hadisin Sayyidina Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha an mut'atin nisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mut'a, auren mut'a, wanda shi'a har yanzu suke dagewa akan cewa sai an yi. A da ana yi, amma daga baya annabi ya me? Ya hana. Wannan shine kuma kamar yadda sahabbai suka tabbatar, wanda daga cikin sahabban nan har da Ahlul Baiti. Sayyidina Ali da kansa ya ce auren muta annabi ya hana. Amma yau yana daga cikin abin da ƴan shi'a suke ruɗar samari da ƴan mata da shi. 95 cikin samari da ƴan matan da ka gansu a shi'a, auren mutu'a ya kai su da zawarawa, halatta musu zina. Samari saboda lalacewar zamani ba halacci ma suna zina. Daman zina ba halal bace, to ballantana ka zo ka ba su lasisinta, ai dole jam'iyyar ka ta cika, amma fa ta mazinata. Shi yasa zaka ga tsofaffi ba su da rabo da yawa a cikin shi'a, saboda su sun kama hanyar lahira, sun shiga taitayin su. Amma samari ƴan tamore. To sannan kuma yana daga cikin dalilan da suke halatta wa kansu zinar ta mutu'a, sai su ce to amma kuma ba a yin ta a gida, daman larura ce, da haka dole sai an kirkiri wata tafiya. To da haka sai su kirkiri tafiya. Shi yasa addinin shi a kullun a cikin yawo yake, kuma yawon nan a kwashi ƴan mata dan a samu damar me? Yin mutu'a da zina a hanya. Sannan saboda shegantaka, inda za a iya zuwa a wuni sau biyu ma a dawo in a mota ne, sai a ce ba za a je a mota ba, a tafi a kar. Duk dai dan a samu me? Dalilin yin zinan mutu'a. Sannan in an je ga cikin gari tsaffa, a madadin a kwana a cikin gari ido na ganin ido, sai a kwana ina? A bayan gari, a firamare tsohuwa, a ajujuwa. Duk wannan ba komai ba ne wallahi, dalilan wannan fasikancin ne. Ku tambayi mutanen da a lokacin da ake tattaki ake kwana a garuruwansu, za su ba ku labari a inda aka kwana, abubuwan da ake tsinta in an tashi, abubuwa na rashin kirki. Kuma a lokacin zaka ga ana ibahiya. Ibahiya shine mutum ko da matarsa ya fito, shi ma in ya ga ta wani zai kama, shi ma wani ya kama tasa, saboda tsabar dabbanci da rashin hankali. Abinda ko dabbobi ba kowa ke yin wannan ba, ko a cikin dabbobi ba kowace dabba ta yadda ta bi matar wani ita abu ta ba. Dabbobi suna da kishi, musamman dabbobin dawa, ba a yi musu wannan. Zaki ba wanda ya isa ya bi matarsa, shi ma ba ya binta wani. Kura, damusa, duk ba sa wannan. Ko a cikin dabbobi sai banzaye suke wannan. Amma a ce a cikin mutane a samu wani yana yi wai har da sunan lada. Wannan abu yaushe kama da lada? Bai ma kama da lafiyayyen hankali ba, ballantana ne lada. Lada. Kuma abin da zai nuna maka haka, mu misalai biyu kawai muke bayarwa na hankali. Duk abin da addini ne, wa ake fara gani a farko? Annabi da sahabbansa. Domin sau da dama duk abin da sahabbai za su yi, annabi yakan ce na fi ku tsoron Allah, da haka shi yake fara yi. To dan Allah muna kalubalantar duk wani dan shi'a ya gaya mana matar annabi ta mutu'a. Matar annabi ta mutu'a. Allah dai ya gaya mana annabi yana da mata na aure. Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka. Duk waɗannan kaga matan aure ne. To ina na mutu'a? Zalla bai yi mutu'a ba.
Da kwa yayi da an rawaito, kuma da an samu ƴaƴan mutu'a. Ko ba haka ba? Mu ƙyale, mu tsallake kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dawo kan Sayyidina Ali. Shi ƴan Shi'a suka fi kambabawa cikin sahabbai da Ahlul Bait ko? To su gaya mana matar Aliyu ta mutu'a da ƴaƴan da ya haifa na mutu'a. Ba za ka samu ba. Za ka samu wannan ba. Matar Sayyidina Alhassan ta mutu'a, ƴaƴan da ya haifa na mutu'a, ba za ka samu ba. Matar Sayyidina Hussein ta mutu'a, ƴaƴan da ya haifa na mutu'a, ba za ka samu ba. Duk abin da zaka ji a cikin sahabbai na labaran mutu'a abu ne wanda aka yi lokacin jahiliya kafin annabi ya yi me? Ya hana. Shi yasa ƙananan sahabbai ma su ba su labari suka ji, ba su tara ana yi ba. Kamar kai ne a Kano, sai dai ka ji labarin bautar tsumburbura da barbushe, amma baka tara ana yin ta ba, saboda an yi ne lokacin me? Jahiliya, lokacin ya wuce, sai dai tashin zance. To sannan yanzu ka dawo cikin ƴan Shi'a a yanzu, ka ɗauki manyan malaman su, suna da ƴaƴa mata zuƙa-zuƙa, yana gani. Kai muridi ka je neman ƴaƴansu mutu'a ka gani, za su baka? Da haka duk falala a ƴaƴan talaka ta ƙare, ku za ku yi ku ƙare tsiyarku, amma su ba za su taɓa yadda su baka ƴarsu su kai mutu'a da ita ba. To in alheri ne kwa ɓoye ƴaƴanku ku zuga ƴaƴan mutane? Kai kuma wawa da ake ruɗarka da mutu'ar, cutar kanka kake baka sani ba, zina ce kake baka sani ba, kuma in ka je ka kwaso cuta alaƙaƙai kanka za ta ƙarewa, ba ruwan wani da kai. BBC ta yi documentary, wani labarai da BBC ta taɓa haɗawa, har yanzu ka shiga shafin BBC za ka tarar da shi, na abubuwan da suke faruwa na ƙazantar mutu'a a Iraki da Hausa da ina ne da sauransu can inda Shi'a ta yi dandazo ta yi sansani, irin yadda ƙazanta take faruwa ta wannan mutu'ar. Sai ka samu shehi ya yi mutu'a da mace ta haifi ya, ita ma ƴar ya mutu'a da ita. Dan Allah da wannan da kare me bambancin su? Da ɗan akuya da shi me bambanci? Ka danne uwa ka danne ya? Wannan ko a cikin akuyoyi ba shege ba ne bunsuru? Kuma wannan a ce shine addini? Kuma abin takaici kaji ana raba lada na hauka da mutu'a, wai wanda ya mutu'a sau ɗaya kamar wanda ya yi jihadi, ya haji ne ko umara, wanda ya bi kamar darajarsa kaza da annabi kaza, irin dai maganganun nan na hauka, kai zina kuma kai daidai da annabi. Wannan irin addini ne? Duk irin waɗannan abubuwan da yawan su ƴan Shi'a ba su san su ba, saboda ƴan Shi'a ba su da lokacin zama su yi karatu, kuma daman addini ne wanda ba akan ka yi karatu aka gina shi ba. Addini ne kawai akan yawo da siyasar duniya da faɗa da masu mulki da hayaniya, shine ƙololuwar abin da aka gina a kai. Shi yasa in ka damu da karatu, to addinin Shi'a ba naka ba ne, don dole zaka bar shi, dan zaka gano ƙaryarsa da abubuwa marasa kyau da suke cikinsa. Kuma babu addini mai tufka da warwara irin addinin Shi'a. Dan Shi'a zai zo ya ce maka su ba sa zagin sahabbai, an jima sai ka zabi shehinsa ya zagi wani sahabi. Zai zo ya ce maka ai sharri ake musu, an ce Qur'ani suna da Qur'ani, ƙarya ne. Wata ranar Allah ya matso bakin wani daga cikin sai ya ce wallahi su ba su yarda da Qur'ani ba. To haka za ka yi ta jin tufka da warwara. Wani lokaci za su ce maka a'a, waɗannan maganganun malamanmu ne na da, da haka su yanzu an samu model, an samu update, da haka yanzu an samu ci gaba. Da haka shi addini ne yana gaba yana warware baya, yana gaba yana warware baya. To wannan ya tabbatar da ba na Allah ba ne. Domin in abu na Allah ne ya dace da shekara ta baya da ta yanzu da wacce za ta zo gaba. Yana daga cikin abin da yake tabbatar maka da addinin Allah rashin samun tufka da warwara a ciki. Shi addinin Allah babu kwan gaba kwan baya, babu tufka da warwara a cikinsa. Ba za a ce abu da halal ba ne yanzu kuma ya haramta. A'a, in haram ne tun bayan ɗaukewar wahayi yana nan a haram, in halal ne tun bayan ɗaukewar wahayi yana nan a halal, kuma har Allah ya naɗe ƙasa. Amma an gama wahayi kuma har yanzu ba su daina canja halal da haram ba. Kaga wannan ya nuna maka bautar son zuciya ce da ra'ayi kawai. Malaman su a da sun ce kaza, amma su yanzu suna ganin wannan kazan bai dace ba. Kuma dai kun san daman su ne addinin da ya halatta munafurci, ka ɓoye gaskiya ka bayyanar da ƙarya, ko ka ɓoye ƙarya ka bayyanar da Akasinta dan kada asirinka ya tonu, abin da suke kira da suna taqiya. Da haka dan shi'a yanzu zai iya rantse maka ya ce wallahi ba ma kaza, amma ƙarya yake, ya san suna yi dan ya rubta ka ne. To da haka mi hattara. To da haka dai Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah ya hana auren mutu'a yawma Khaybar, ranar da aka yi yaƙin Khaybar, rana shekara ta 6 bayan hijira kenan. To sannan wa an akalil humuril insiya, kuma annabi ya hana cin naman jakin gida. A wannan lokaci tare annabi ya haramta da mutu'a da cin naman jakin gida. Kaga ya nuna da naman jakin gida shi ma ana ci, daga baya annabi ya me? Ya hana. Da auren mutu'a shi ma ana yi, daga baya annabi ya me? Ya hana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam an-Nawawi ya ce waqa fi akthari riwayati anna an-nabiyya naha yawma Khaybar al-luhumiha. A mafi yawancin ruwayoyin hadisi annabi ya hana cin naman jakin gida ne a ranar yaƙin Khaybar. Amma wa fi riwaya, a wata ruwayar, harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama luhumul humuri al-ahliyya, annabi ya haramta cin naman jakin gida. Wa fi riwayat, a wasu ruwayoyin, annahu sallallahu alaihi wasallama wajada al-qudura taghli fa amara bi iraqatiha. Annabi ya zo ya tarar sahabbai sun cika tukwanansu da naman jaki, naman ya ɗauko da huwa, amma duk da haka annabi ya ce a zubar, saboda shi abu in haramun ne ko mun kyansa a ganin ido ana iya ɓata shi, ana iya lalata shi. Da haka naman jaki ko da an yi packaging ɗinsa an sa shi a take away, zubar da shi a kwata za a yi. Giya ko mun tsadarta fasa ta za a yi a zubar da ita, saboda me? Haramun ce, riƙe ta bai halatta ba, siyar da ita bai halatta ba, ko mun tsadarta ya halatta a zubar. Zubarwar ba almubazzaranci ba ce, dan kada wani ya ce kar ai almubazzaranci. Almubazzaranci ba a cikin haram ake ba. Duk abin da haramun ne to ɓata shi da ya zubar da shi, wannan ba a kiransa da almubazzaranci. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ahriquha waksiruha, ku zubar ku fasa tukwanan. An gane ko? Fa qala rajul, sai wani mutum ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, aw nuhriquha wa naghsilaha, shin ba ma zubar da naman ba tukwanan kuma mu wanke mu ci gaba da amfani da su? Qala, sai manzo Allah ya ce awa zaka, to ai haka. Wa fi riwaya, a wata riwayar, nada munadin nabi ala inna Allah wa rasulahu yanhayanikum anha. Mai kira ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya daga murya ya kira ya ce Allah da ma'aiki suna hana ku gaburan cin naman jakin gida. A wata ruwayar mai kiran Abu Talha kenan. Manzo Allah ya ce fa innahu rijsun min amali shaytan, domin naman jakin gida dauda ne daga cikin ayyukan shaytan. Wa fi riwayatin yanhayanikum, Allah da manzansa suna hana ku alluhumil humuri, daga cin naman jakuna, fa innaha rijsun, domin dauda ne, aw najasin, ko kuma najasun, kazanta ne. Fa ukfi'atil quduru bima fiha, da aka mai ruwa ya ce sai aka zubar da tukwanan da duk abin da ke cikin su. To da haka wannan dai yana nuna mana cewa cin naman jakin gida haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta da nassin hadisi, kuma duk abin da hadisi ya haramta daidai yake da abin da Qur'ani ya haramta. To amma an samu wata ruwaya daga Abdullahi dan Abbas ya ce naman jakin gida ba haramun ba ne. An gane ko? An samu ruwayoyi kuma mabambanta daga Imam Malik. Mafi shahararsu shine naman jakin gida makaruhi ne, karahatu tanzihin, karhanci irin na tsafta, shadidatin, mai tsanani. Wasaniya, a wata ruwayar daga Imam Malik, haramun haramun ne. Wasalisa, wata ruwayar kuma mubaha, halal ne. Imam Nawawi a ƙarshe ce wasawabu, zance na daidai, at-tahrimu, shine cewa haramun ne, kama qalahu al-jamaahiru, kamar yadda mafi yawan malamai suka faɗa, lil ahadisi sariha, saboda hadisai wanda suke a fayyace. An gane ko? Cewa Abdullahi dan Abbas ya ce ba haramun ba ne saboda hadisan ba su zo gare shi ba, bai san da su ba, ba wai ya sani ba ne ya take. Sahabbai wasu sukan yi fatawa a lokacin da ba su san hukuncin abu ba sai su yi ijtihadi. To amma idan akwai nassi, to maganar fatawar wani malami babu ita.
Domin ka'ida idza warada al-atharu badala an-nazaru, kuma lajtihada ma'an nas. In nassi ya zo qarara, to wani malami kuma bai da damar ya ijtihadi, sai dai ba abin da nassi ya ce. Hadisi mai lamba ta 1263, hadisu Abi Sa'alaba, hadisin Abi Sa'alaba al-Khushani, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama luhumal humuril ahliya. Manzo Allah ya haramta cin naman jakin gida. Hadisi mai lamba ta 1264, hadithu Ibn Umar, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Kala Abdullahi dan Umar ya ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an akali luhumil humuril ahliya. Manzo Allah ya hana cin naman jakin gida. A wasu ruwayoyin za ku ga an ce harrama. To kaga wannan karar da ke nuna cin kenan haramun ne, annabi ya haramta cin. A wasu ruwayoyin kuma an ce naha, ya hana. To kaga harrama ita take fayyace mana hanin da annabi yayi wani irin hani ne. Hani ne na me? Na haramci, tunda ya sarraha a wasu ruwayar da cewa harrama, kuma daga sahabbai mabambanta. Hadisi mai lamba ta 1265, hadithu ibn Abi Aufa, hadisin Abdullahi dan Abi Aufa, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce asabatna maja'atul layali Khaybara. Mun samu kanmu a cikin yunwa matsananciya a kwanakin da aka yi yaƙin Khaybar. Falamma kana yawmu Khaybara, a ranar da ranar wunin da aka yi yaƙin ta zo, an gane ko? Ranar wunin da aka buɗe Khaybar ɗin, domin kafin a buɗe Khaybar ɗin annabi da sahabbai sun daɗe a garin ana gwabzawa ko ana dako. To ranar da Allah ya ba da nasarar kuma aka buɗe garin, to ita ce ranar ƙurin ƙus. To shine Jabir ya ce, Abdullahi dan Abi Aufa ya ce tsawon kwanakin da muka yi a Khaibar mun sha wahala, mun sha yunwa. To da ranar yaƙin ta zo, ranar da ita ce aka buɗe Khaibar, aka yi galaba akan mutanen Khaibar, waqa'ana fil humuril ahliya, yunwa ta ci ta ci mu, kawai sai muka afka wa jakunan gida da yanka. Fantaharnaha, muka rinka soke su. Falamma galatil quduru, bayan mun dora naman a tukwane, tukwanen sun ɗauko tafarfasa, naman ya ɗauko da huwa kenan. Nada munadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga san kira mai shela na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. A wata ruwayar Abu Talha ne, saboda shi Abu Talha yana da babban murya. To idan annabi yana so ai shela, ai sanarwa, sai ya ce je ka kai ka gaya wa mutane. To shi kuma sai ya zo ya ɗaga murya, irin yadda muka san ana yi a ƙasar Hausa a da, san ƙirori ko yanzu a wasu ƙauyuka ana yi. Da yamma idan hakimi ko dagaci yana so a sanar da wani abu, sai shi san ƙira a gaya mai, shi kuma sai ya rinƙa bi gari lungu lungu, sako sako, majalisa majalisa, masallaci masallaci, ya ce ya jama'a gari, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, bayan gaisuwa kuma ya ce a shaida muku kaza kaza kaza, sai a faɗi saƙon. To wannan shi ake kira da hashiru ko munadi. Shine Fir'auna ya ce wa ba'as fil madaini hashirin, ku tura san kirori a cikin garuruwa su je su tattaro mutane. Da haka hashir guda ɗaya, hashirin da yawa, san kirori. To haka nan munadi shine san kira. Haka nan wani lokaci akan ce da shi mu'azzin. Mu'azzin ba ana nufin mai kiran sallah ba, a san kira. Fa azzana mu'azzinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun. Da haka sai mai shelan Annabi Yusuf ya kira, ya ce ya ku ka ayarin matafiya, ayarin yan kasuwa, innakum lasariquna, kun yi sata, ku tsaya za a yi bincike. Da haka dai Abdullahi dan Abi Aufa ya ce falamma galatil quduru, bayan tukwanen sun ɗauko tafarfasa da dahuwa, nada munadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai ga san kiran manzon Allah ya zo yana mana shela, yana cewa akfi'ul qudura, ku kifar da tukwanen nan, fala tat'amu min luhumil humuri shay'an, kar ku ci komai daga naman jakunan nan. An gane ko? To wannan ya nuna za su samu wani abincin kenan a madadin me? Naman jakuna.
Domin in an san ba za a samu wani abincin ba kuma yunwar za ta kai a mutu, to ai dole za a ci. Wasu malaman suka ce ko da ba za su samu wani abincin ba, amma yunwar ba ta kai su ga matsayin galabaitar da za su rasa rai ba. Domin idan yunwa ta kai mutum halin galabaita zai iya rasuwa, zai iya mutuwa. To a wannan yanayin kuma ya rasa abinci ba inda zai samu, ko nasa ko na wani, to yana da damar ya ci abubuwan da aka haramta masa, kamar giya, kamar mushe. Kamar yadda ayoyin Qur'ani suka nuna, fa man turra fi makhmasatin ghaira mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. To da haka dai manzo Allah ya ce kada ku ci wani abu daga cikin naman jakunan gidan nan komai. Qala Abdullahi huwa Ibnu Abi Aufa, sai Abdullahi mai ruwaya wanda shine Abdullahi Ibnu Abi Aufa ya ce fa qulna, sai muka ce inna ma naha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hana a ci da naman jakunan gida ne li'annaha tukhammas, saboda ba a raba su 1/5 ba, domin ganima ne. Su a tunaninsu kenan da farko sun ɗauka dan haka ne annabi ya hana, tunda naman jakunan a lokacin ai na mutanen Khaibara ne, dan haka a dukiyar ganima ce. Ita kuma dukiyar ganima ka'ida in an same ta kafin ka taɓa sai an raba nawa? Biyar, an cire raban Allah. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Ku sani duk abin da kuka samu na ganima to a fara rabawa biyar a cire wa Allah ɗaya. To ya ce abin da muka yi tsammani dalilin da yasa annabi ya hana mu mu ci saboda ba a raba biyar an cire kasan Allah ba, su tsammanin su kenan, an gane ko? Qala sai ya ce wa qala akharuna, amma wasu daga cikin mu kuma sai suka ce harrama halbattata, a'a annabi ya haramta su ne dindindin, ko na ganima ne ko ba na ganima ba, daga yanzu an daina. Inda ana ci yanzu ma me a daina, yanzu kan sun zama haram. To yanzu cikin wannan zaton na wanne ne ya tabbata? Na ƙarshe, wanda suka ce an haramta ne duka, ba wai dan ba a raba an cire 1/5 na ganima ba. Hafiz Ibn Hajar yake cewa wal gharadu minhu huna annahu yushiru bi anna adatahum jarat bil isra'i ila al ma'kulati. Abinda wannan hadisi yake so ya nuna mana in mun kula, asali al'adar sahabbai idan aka je yaƙi aka yi jihadi, to tun kafin a raba dukiyar ganima in suka samu abinci suna fara ci. Wannan shine asalin al'adarsu. Daga baya ne aka yi me aka hana. Daga yanzu duk lokacin da aka yi yaƙi aka samu ganima to kar ka taɓa, sai shugaba ya zo ya raba an ba wa kowa rabansa. Shine Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin ay yughalla, a wata qira'ar ay yagulla, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Bai dace ba ga wani annabi a rinƙa masa sinke, an gane ko? Ma'ana a ce ga dukiyar ganima kan annabi ya raba wasu su rinƙa zara suna ɓoyewa, bai kamata a yi wa annaba haka ba. Wa man yaghlul, duk kuma wanda yayi, ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, sai ya zo da abin da ya sinke din a ranar alkiyama. Shi yasa an yi jihadi, wani daga cikin sahabbai ya rasu, aka zo ana yabansa ana ai yayi ƙoƙari kaza, manzo Allah ya ce dan wuta ne. Suka ce saboda me? Yace saboda ya saci wata falmaran kafin a raba dukiyar ganima. Aka je aka buɗe kayansa kuma sai ga ita. Manzo Allah ya ce sanadiyar wannan yayi rasa ladan jihadin sa, ya ladan shahadarsa, kuma wata Allah zai sa shi. To da haka dai Ibn Hajar ya ce idan mun lura da kyau hadisin a zahiri yana nuna mana da farko sahabbai idan aka yi jihadi aka samu ganima, in sun tarar da abinci a cikin ganimar ba sa jira a raba sai su fara me ci. Shi yasa a nan suna samun jakuna suka fara dafawa. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Wan ilaqul aidi fiha walaula zalika ma qadimu bi hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam ala zalika. Da haka sukan saki hannuwan su zuwa ga yin haka. To ba dan haka ba da a nan ma ba su aikata hakan ba na gaggawa fara dafa jakuna. Wa qad zahara annahu lam ya'murhum bi iraqati luhumil humri illa li'annaha lam tukhammas. Sai ce wa qad zahara, kuma ya bayyana, annahu cewa lam ya'murhum, annabi bai umarce su ba, bi iraqati luhumil humri, da zubar da wannan naman jakuna, illa li'annaha lam tukhammas, Sai dan ba a raba an cire khumusi ba. Haka wasu suka ce. To wasu suka ce wannan shine dalili. To daga nan ne malaman usulul fiqh suka fitar da wata ka'ida: man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wato duk wani abin da yake koda halal ne amma aka sa masa lokaci, to sai kai amfani da shi kan lokacin, to kai a wajenka ya zama haramun kuma har abada. Kun fahimci ka'idar? Man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk mutumin da ya aikata halal amma lokacin aikata shin bai yi ba, to wannan halal din ya zama haram a gare shi kuma har abada. Wa zai bani misali in kun fahimta? Abu ne halal ne a gare ka kayi shi, amma an sa masa lokaci. To sai ka kasa haƙuri lokacin yayi, sai kai amfani da shi kan lokacin. To yanzu in shari'a ta zo, me za ta yi maka horo? Sai ta haramta maka shi har abada. Kamar me? A'a. Eh, aure, wanda ya ce aure ya kama hanya, amma kamar yaya? Yau wato kamar a'a, zina ba za ta shiga ba, amma aure din. Mumtaz, to ga wani ya canja mana ma akala, kamar kisa dan a ci gado. Mutum ne zaka ci gaje shi, to amma ka'idar gado sai yayi me? Sai ya mutu, sai ka gaggauta kashe shi dan ka ci gadon. To yanzu kai da gadon sa har abada babu. To shi kuma ta fuskar aure, mace ce tana idda, ko dai iddar takaba ko iddar saki, mijinta ya sake ta ko ya mutu, tana cikin takaba bata gama ba. Kaga halal ne ka aure ta, amma yaushe? In ta gama idda. To sai kai kuma ka gaggauta aka daura aure idda bata cika ba. To a shari'ar musulunci in an gano ku za a kashe auren, kuma kai da ita yanzu ba aure har abada. Shine Allah ya ce wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajala. Kar ku yadda ku daura aure sai idda ta cika. Alimallahu annakum satadhkurunahunna. Allah ya san za ku iya san mace tana idda. Kaga mace tana idda amma kana son ta, ita ma tana son ka, to amma fa bata gama idda ba. Sai Allah ya ce to walakin la tuwa'iduhunna sirran, kar ku yi wata magana da su ta aure a ɓoye, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai kwa iya nuna musu wasu alamomi na soyayya. Amma ba dai ka ce ina son ki zan aure ki ba. In ka faɗi wannan kuka yi agreement, shari'a ta gano, to auren za a ɓata shi, ballantana in an kai ga ɗaura auren kuma kai da ita yanzu har abada ba za ka aure ta ba, babu aure tsakanin kai da ita. To wannan ita ce ka'idar da ta bayyana ƙarƙashin wannan hadisin. A bisa ga fahimtar wasu sahabbai sun ce suna tsammanin abin da yasa annabi ya ce a zubar da naman jakin saboda me? Ba a raba ba, ba wai dan haramun ba ne a lokacin, dan ba a raba ba. To kaga da an raba halal ne kowa ya je ya dafa nasa. To tunda suka yi gaggawa kan rabo suka faɗa masa, to sun yi isti'jali, sun yi gaggawa, to da haka yanzu ya haramta gare su. Man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi, ka'ida ce usuliyya. Wa qala akharuna harrama albatta, ko wasu kuma sun ce ba wannan ne dalilin da yasa annabi ya haramta ba, a'a kawai haramci ne ya sauka na baki ɗaya. Shine Ibn Hajar ya ce wa amma hadisu Sa'alaba ibn al-Hakami, amma hadisin Sa'alaba dan Hakam, qala ya ce asabana yawma Khaybara ghanaman, mun samu ko asabna yawma Khaybara ghanaman, ranar yaƙin Khaybar mun samu tumakai. Fa zakara al-amra bi ikfa'iha, sai ambaci umarnin da aka yi na cewa a zubar. Wa fihi, daga ciki, fa innaha la tahillu nuhba, domin haƙiƙa sinƙe bai halatta ba, ma'ana ɗaukar abu kafin a raba a ɓoye bai halatta ba. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya ce inna ma kana zalika li ajali ma waqa'a min an-nuhbati, wannan ya faru ne sakamakon abin da ya auku na waɗansu sun taɓa kafin a kai ga rabo. Li'anna akala na'ami ahli al-harbi ghaira ja'iz, domin cin dabbobin kafirai abokan yaƙi bai halatta ba. Imam Hafiz Ibn Hajar ya ce wa qawluhu wa qala akharuna, faɗin Abdullahi dan Abi Aufa da ya ce wasu kuma sun ce, ai minas sahaba, akharuna din yana nufin daga cikin sahabbai da suka ce harrama halbatta, annabi ya haramta ne kwata kwata. Sai ce wal hasilu, abin da wannan yake nunawa, anna sahaba ikhtalafu fi illatin nahyi allahmil humuri, sahabbai sun yi saɓani game da dalilin da yasa aka haramta cin naman jakunan gida din. Hal huwa li zatiha aw li arib, Shin dan a karan kansu ne ko dan wani dalili? Sai ce wafil magazi, Imam al-Bukhari ya kawo a cikin Kitabul Magazi fi hadha al-hadisi, game da wannan hadisi, qaulu man qala, akwai maganar waɗanda suka ce daga cikin sahabbai, li'annaha kanat ta'kulu al-udhra, abinda yasa annabi ya haramta cin naman jakunan gida saboda suna cin kashin mutane. Da haka idan wannan shine dalili kamar yadda wasu sahabbai sun faɗa, to ya zama ababin jallala. Akwai abin da malaman fiqh suke kira da jallala. Jallala ita ce duk dabbar da take cin najasa, to ko da asalin ta halal ne, in dai tana cin najasa, to cin wannan najasa ya mai da ita me haram, amma ba na dindindin ba. Idan an tashi yanka ta, suka ce sai a turke ta kwana 3, a hana ta ci, a hana ta cin najasar. To a wannan kwana ukun idan ta yi fitsari, ta yi gumi, ta yi kashi, to ana ɗaukar wannan najasar ta bar jikinta. Ina kyautar san kwana 3 suka ce ko wata 3. Kaga kamar kaza, zaka ga yau kaza ta koma cin kashi ko? Akwai kajin da suke cin kashi, to ko kaza ta koma cin kashi sunanta jallala. Kafin a ci ta sai an mata wannan hukuncin, ba za a ce cin ta haramun ba ne har abada. To da haka wasu daga cikin sahabbai suka ce naman jakin gida abin da yasa annabi ya haramta cin sa saboda yana cin kashin mutane. An gane ko? To amma dai zance mafi inganci kamar yadda muka faɗa a baya, ra'ayin jumhurin malamai shine jakin gida cin sa haramun ne. Cin jakin gida haramun ne. Hadisi mai lamba ta 1266, hadisul Barra wa Abdullahi ibn Abi Aufa, hadisin Barra dan Azib da shi da Abdullahi dan Abi Aufa, Allah ya kara musu yadda. Annahum kanu ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, cewa su sun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa asabu humuran, sai suka samu wasu jakuna na gida, faɗa bakuha, sai suka dafa. Fanada munadin nabi, sai ga dan aiken annabi yana kwalla musu kira cewa akfi ulqudura, ku kifar da tukwanen jakunan nan kar ku ci su. Qala alqadi, alqadi yal ya ce dabatnahu bi alif alwasli anikfi ulqudura kenan. In za a yi dabdin sa, alhamzar sa ta farko hamzatul wasli ce, wa fathil fa'i, fa'un din kuma fataha za a yi mata, ikfa'u kenan, ikfa'u min kafa'atu thulathiyun, daga kalmar da qata'i, wa kasril fa'i kuma fa'un din sai a mata kasra, ma'ana akfi'u ko akfi'u ko ikfa'u, duk wanda ka karanta ɗaya ne. Min akfa'at, daga akfa'atu kenan ko akfa'at ruba'i shi kuma sai ce wa huma lugatani bi ma'anan, luga ce guda biyu amma duk ma'anar ɗaya ce, ko daga akfa'at ko daga kafa'at, ko akfi'u ko ikfa'u, duk wanda aka faɗa ɗaya ne. Asma'i ya ce yuqalu, ana faɗa a luga kafa'at, kafa'atu, wala yuqalu akfa'atu, akan ce kafa'atu ba a cewa akfa'atu. Hadisi mai lamba ta 1267, hadisu ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda. Kala ya ce la adri, ban sani ba, anha anhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ajli annahu kana hamulatan nasi. Shin annabi ya hana cin naman jakin gida ne dan cewa shine abin ɗaukar kayan mutane? Yana nufin sahabbai, domin a wannan lokacin cikin dabbobin da suka fi taimakawa ake amfani da su wajen ɗaukar kaya, jaki yana kan gaba. To suna tsammanin annabi ya hana cin naman jakin gida ne dan gudun kar mutane su cinye jakunan su su rasa abin ɗaukar kaya. An gane ko? Suka ce domin in ba haka ba, idan ka kalli zahirin jakin gida da doki, me marabarsu? Suka ce ba su da maraba. Amma za mu zo ci doki cin sa halal ne, amma jakin gida kuma an haramta. Domin duk dabbobi ne da suke rayuwa a gida, kuma yanayin halittar su kusan iri ɗaya ce, tare da akwai ɗan bambanci kaɗan. Amma jakin gida an haramta, alfadari ma an haramta, amma doki kuma ba a haramta ba. To shine malamai suka ce me yasa? Wasu suka ce shi doki daman ba su fiye cin sa ba, shi yasa ba a hana su ci ba. Saboda shi doki yana da tsada, yana da kima, yana da daraja, ba kowa yake mallakar sa ba ma. To shi ba a hana su ci ba. Amma shi jaki yana da sauƙin mallaka, yafi yawa. To amma kuma an fi amfani da shi sama da doki.
To in an ba su suna ta cinye shi, za su cinye shi a nema a rasa. To wasu suka ce suna tsammanin wannan shine hikimar da yasa Annabi ya hana. To idan wannan ita ce hikimar, kaga ya nuna haramcin ba na dindindin ba ne. An gane ko? Sai ya zama haramcin li'aridin ne la li zatihi, ba dan shi jakin ba ne yana da wata illa, a'a, dan wata buƙata ce. Sabanin haramcin cin alade, kaga shi haramcin cin alade dan me? Dan shi a karan kansa ne aladen yana da matsala. Domin bincike ya nuna alade yana da wasu cututtuka da in ana ci za a ɗauke su daga jikinsa. Amma shi jaki babu wannan. Da haka shi yasa waɗansu malamai suka ce cin jakin ba haramun ba ne, makaruhi ne, kamar Imam Malik, tare da cewa ba ra'ayi ba ne na jumhuru. Ra'ayin jumhuru ya fi tafiya akan cewa cin jaki haramun ne. To amma meye dalilin haramtawar? Shine Abdullahi dan Abbas ya ce ban sani ba. Wasu sun ce ko dai saboda yana cin kashi, kaga ya zama kamar jallala kenan. Wasu sun ce a'a, saboda ba a raba ganima ba, waɗansu suka ɗauka suka fara dafawa, shi yasa Annabi ya musu haka ne dan horo, bisa ga ka'idar manista ajala shay'an qabla awanihi uqiba bihirmanihi. Wasu kuma suka ce a'a, Annabi ya hana a ci jakin gida ne saboda kar a cinye, ƙarshe mutane su wahala su dawo sai dai su su rinka ɗaukar kayansu da kansu. To kenan Annabi ya yi haka ne dan tausayin al'umma. To shine Abdullahi dan Abbas ya ce la adri, ban sani ba, anha anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min ajali annahu kana hamulatan nas. Shin Annabi ya hana a ci jakin gida ne dan kasantuwarsa mai ɗaukar kaya ga mutane? Fakariha, sai ya kyamaci an tadhhaba hamulatuhum, kada masu ɗaukan musu kaya su ƙare. Aw harramahu fi yawmi Khaybara, ko ku Annabi ya haramta shi ne ranar yaƙin Khaybara. Yana nufin luhumal humuril ahliya, naman jakunan gida. To wannan kuma yana daɗa tabbatar maka da cewa lallai shi Abdullahi dan Abbas yana tararrubi a cikin lamarin, bayi da ilimi na yaƙini game da abin. An gane ko? Qala al-imam an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce qauluhu da ya ce kana hamulatan nasi, ya kasance abin ɗaukar kayan mutane, mai ɗaukar wa mutane kaya shine hamula. Wa min al-an'ami hamulatan wa farsha. In aka ce hamula, mai ɗaukar kaya, ko a cikin motoci akwai hamula, ba ana nufin ba a hawanta ba, amma an fi ɗora mata kaya sama da mai hawa, kamar abin nan trailer. Kaga trailer ana hawanta, amma tsakanin hawa da ɗaukar kaya wanne aka fi da ita? Ɗaukar kaya. Zaka ga ta ɗebo buhu 600, amma mutanen cikinta ba su fi mutum biyu ko uku ba. Da haka ita motar kaya ce. To da haka wannan shine ma'anar hamula. Da haka Imam An-Nawawi ya ce kalmar hamulatan nasi, ya ce bi fatihil ha, ha'un din fataha ake mata. Allazi ya ay allazi yahmilu mata'ahum, mai ɗaukawa mutane kaya. To da haka dai shi jakin gida haramun ne ci, alfadari haramun ne ci, amma doki ba haramun ba ne ci. Me yasa? Saboda haka shari'a ta zartar. Shikenan. Hadisi mai lamba ta 1268, hadithu Salama ibn al-Akwa'i, hadisu Salama ibn al-Akwa, hadisin Salama dan Akwa, Allah ya kara masa yadda. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ra'a niranan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya hango wuta tuqadu, an kunna ta, yawma Khaybara, a lokacin da ake yaƙin Khaybar, cikin dare kenan. Kaga kalmar yawmu a nan ana nufin laila. Daman a Larabci akan yi idlaqin laila ana nufin al-yawmu, ana nufin laila, ko ana nufin alwaqtu, lokaci. An gane ko? Domin asali kalmar yawmu tana nufin wuni, lailu kuma yana nufin dare. To amma ba ko ina ba ne in Laraba suka ce yawmu suke nufin da rana. Wani lokaci sukan ce wuni amma suna nufin lokaci, tayu ma safe ne, tayu ma dare ne. Wani lokaci ma kai tsaye dare suke nufi. Ga haka dan nan da aka ce yawma Khaybar ana nufin lokacin da ake yaƙin Khaybar. Annabi ya hango wuta an kunna. Qala, sai ce alama tuqadu hadhihi an-niran, dan me kuka kunna wannan wutar, me dalilin kunna ta? Qalu, sai suka ce alal humuril insiyya, jakunan gida muke dafawa. Qala, sai Annabi ya ce iksiruha, ku je ku farfasa tukwanan, wa ahariquha wa hariquha ko wa ahriquha, Kuma ku je ku zubar dai, mu zubar amma mu wanke tukwanen mu, mu ci gaba da amfani da su. Kala, sai ce to igsiluha, eh, ku zubar amma tukwanen ku wanke, ku ci gaba da amfani da kayan ku. To wannan kuma malamai suka ce ya nuna kofi in aka zuba giya, giya ce haramun ba kofin ba. Da haka za a iya zubar da giyar sai in dai an wanke shi kenan. Imam an-Nawawi ya ce qauluhu da ya ce alal humuril insiya, mun kunna wutar ne dan mu dafa jakunan gida. A hariquha waksiruha, annabi ya ce ku zubar kuma ku fasa tukwanan. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce aw nuhriquha wa nagsiluha, ko dai mu zubar mu wanke tukwanan? Qala aw zaka, ya ce eh, ku yi hakan. Imam an-Nawawi ya ce hadha sarihun fi najasatiha wa taharimiha, wannan yana nuna qarara naman jakin gida najasa ne kuma haramun ne a ci, domin duk abin da kan shari'a ta ce a zubar da shi to haramun ne. In ba haramun ba ne ba za a ce a zubar ba, sai a ce a ci. An gane ko? Sai ya ce wayu ayyiduhu ruwaya al-ukhra, wata ruwaya ta daɗa ƙarfafa haka domin ta sarraha da cewa fa innaha rijsun, domin naman najasa ne. To kaga kenan taharimin li zatihi ne la li ari, dan naman akankin kansa ne aka haramta shi ba dan wani dalili ba. Wa fi ukhra, a wata ruwayar ma rijsun aw najasun, kazanta ce, dauda ce, najasa ce. Da haka Imamu Nawawi ce wa fihi wujubu ghasli ma asabathu najasatu, kuma cikin wannan hadisi za mu fahimci wajabcin wanke duk abin da najasa ta taba. Wa annal ina'an najisu najisa, kuma haƙiƙa mazubi in na najasa ne, ya tsuhuru bi ghaslihi marratan wahida, yana tsarkaka da an wanke shi sau ɗaya, wala yahtaju ila sab'in, ba sai an wanke sau uku ba kamar abin da kare ya taba. Imam an-Nawawi ya sake cewa wa amma amruhu sallallahu alaihi wasallam awwalan bi kasriha, amma umarnin da annabi ya bayar a matakin farko na cewa a fasa tukwanan, fayuhu tamalu, zai iya ɗaukar annahu kana bi wahayin, wahayi akai masa, au bi ijtihadin, ko ijtihadi ne. Idan mun ɗauka wahayi ne, Allah ne ya ce masa kace da su su fasa tukwanan su zubar, to kuma sai wani ya ce ko dai mu wanke, sai kuma aka ce to ku wanke, to ya nuna kaga cewa a wanke din kuma nasku ne, ma'ana Allah ya shafa hukuncin. Da farko ya ce a fasa, daga baya kuma ya ce me? A wanke. Wannan idan mun ɗauka umarnin da annabi ya na cewa a fasa ɗin na wahayi ne. Amma idan mun ɗauka umarni ne na ijtihadi, annabi ya faɗa ne da ijtihadinsa. Me ijtihadi? Shine ganin ya kamata. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi dama ya iya faɗa mana wasu abubuwa na ganin ya kamata kafin a yi masa wahayi. To irin waɗannan abubuwan idan annabi ya faɗa ana iya bashi shawara kuma yana iya canja su da kansa. Shine Imam An-Nawawi ya ce manzo Allah yana ijtihadi, ba komai ne in ya faɗa wahayi ba. Domin Allah ya ce wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Mun saukar maka da littafi da gaskiya dan kai wa mutane hukunci, sai ce amma bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka. Yace to abin da Allah ya nuna masa nan ba wahayi ba ne, ijtihadin sa ne. An gane ko? To idan hukunci ya zama bisa ga ijtihadi ne, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja shi, to wannan ba zai zama a babin naskhu ba, domin naskhu wahayi shi yake shafa wahayi. To da haka shine ya ce fa ya tamilu annahu kana bi wahayin aw bi ijtihadin thumma nusika wa ta'ayyana al-ghasl. In ma da wahayi ne an shafe, in kuma da ijtihadi ne to annabi ya karɓi shawara ya canja, da haka daga nan kuma sai aka ce a wanke. Sai ce wala yajuzu al-yawmu ya wala yajuzu al-yawma al-kasru. Da haka Imam an-Nawawi ya ce a yau bai halatta ba dan wani yana dafa naman alade ko naman kare ko na jaki a tukunya ka ce masa ya fasa tukunyarsa, a'a, sai dai ka ce masa yayi me? Ya zubar ya wanke. Tunda annabi kansa ya canja hukuncin karyawar ko fasawar, ya dawo me? Wankewa. To abin tambaya a nan shine, me yasa ƴan hizba suke fasa kwalaban giya? Ba sai a bubbuɗe a zubar ba kwalaban ai wani abu da su? To wannan shi yafi, shine magana ta gaskiya. Da fasawar gwanda me a buɗe a zubar, kwalaban ai wani amfani da su tunda za su yi. Wannan shine abin da ilimi ya tabbatar, domin nafsin hukuncin kenan. Naman jakin gida annabi da ya ce a fasa tukunyar a zubar, Daga baya sahabbai suka ce ko dai mu zubar mu wanke tukwanen mu, sai ce to ku zubar ku wanke tukwanen ku. To shine Imam Nawawi ya ce a yau wala yajuzu al-yawm al-kasru, dan haka daga yau baya halatta dan an zuba najasa ko wani abu na haramun a cikin mazubi ka ce a fasa har mazubin. A sai dai a zubar da shi iya abin, mazubin kuma a wanke a yi me a amfani da shi. Wa ma alar rasuli illa al-bala. Mu dai namu mu faɗa, Allah ya ba su ikon su kuma su aikata. Li'annahu itlafu malin, Imam an-Nawawi ya ce domin fasawar barnatar da dukiya ne. Wa fihi dalilun ala annahu idza ghusila al-ina'u an-najisu fala ba'sa bi istimalihi. Kuma cikin wannan hadisin akwai dalili qarara da ke nuna in aka wanke mazubi mai najasa to babu laifi a ci gaba da amfani da shi. Kwalbar giya in aka zubar da giyar aka wanke ta, sai a ci gaba da ɗura zoɓa rodo, a ci gaba da ɗura kunun zaƙi, a ci gaba da sai da mai, ba laifi. Amma asarar sai ta yawa ko? Da haka wasu malamai suna ganin ma idan kai wa mai giya haka ka fasa masa giyar kuma ka zubar masa da giyar kuma ka fasa masa kwalbar, to zubar da giyar dai da kai kayi daidai, amma fasa masa kwalbar yana da dama ya kai ka ƙara ka biya shi, saboda ita kwalbar me laifinta? Giyar ita ce haramun. An gane ko? Da haka yana da kyau a shari'ance komai a rinka yin sa bisa ga ka'ida, Allah ya sa mu dace. Amma abin da ake na fasa giya, na zubar da giyar, wannan daidai ne, kuma Allah ya saka da alkhairi a kansa. Kurakuran kuma Allah ya yafe kuma ya ba da ikon gyarawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.